Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a faɗin duniya, kamar yadda kuke biye da mu a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, a yau gani ga Sanata Tawa. Sanata Tawa ta kawo mana ziyara cikin wannan gida namu. Sanata, barkan ki da zuwa.
Barkan ka dai, Malam Musbahu.
Yau na ji murya ki dai ma a shaƙe take kamar an shaƙe ki.
Ai ka san mura, Mura.
Eh, ko kuma duka Ko duka ne yawa ba mu sani ba.
Mura nake yi. Ai ni yanzu na fi ƙarfin duka ai.
A kamar ya kin fi ƙarfin duka?
Ai ko ina yanzu ni yar gata ce. Wala Kano, wala Sokoto, wala Katsina, wala Abuja. Ni yar gata ce yanzu ai.
To.
Na zame wa Arewatawa dodo, na zame wa Kudawa dodo.
To sanata, kafin mu shiga tattaunawar mu, akwai wani bawan Allah, Alhaji Musa Kale, wanda yake Kwatano. Alhaji Musa Kale ya ce a ba Sanata Tawa ₦1,000. Me za ki cewa Alhaji Musa Kale wanda yake wato Kwatano?
To Alhaji Musa, sai dai mai fatan na gode, na gode. Ubangiji Allah ya ƙara buɗi. Allah ya bar ƙauna, na gode, saƙonka ya zo mu.
To Alhaji Musa, ga saƙonka, saura sauran wanda ka ce a bawa. Sannan akwai wayanda suka ba da saƙonni, insha Allah rabi, wanda za a bayar. Akwai ta baiwa Allah ma wacce ta ce a bawa corona kuɗi ya ₦10,000, a wato corona baya nan, idan Allah ya dawo da shi, shi ma in Allah ya da wanda kika ce ka faɗi sunanki, in ya dawo in Allah da za a bashi saƙonki, da sauran wayanda suka ba da saƙonni a ko da suka ba Ramadan Garba. Shi ma Ramadan Garba muna nan Allah da muna dab da za mu je za mu haɗu da shi, saboda shi ma Ramadan ɗin mun haɗu da shi, wani zubin ana ɗan tarawa ne, maimakon yau an bayar gobe an bayar, in aka ɗan tara aka rubuta sai a haɗa a bayar ga baki ɗaya. To muna yawa kowa da kowa fatan alkhairi. Sanata Tawa, a jihar Kano kin ce ke ƴar gata ce,
Na'am. Ƴar gata ce.
A Sokoto kin ce ke ƴar gata ce.
Ya wuce wai.
To masu kallo za su so ki gaya musu wannan gatan, wani irin kamar yawa wannan gata kenan?
Ai gatan da nake nufi, ni yanzu ba wanda zan ce yau ya fitine ni a dambe, babu shi.
Kamar ya babu shi?
Yanzu ba wanda yake man ciwon kai a dambe.
A Autan Mamman da ya tare jihar Kano.
Babu. Autan Mamman.
Kya ce ba ki ciwon kai?
Autan Mamman ni baya ban ciwon kai.
To saboda me?
Ai shi yanzu wannan dan ya buge min gwani ma bana ta tashi. Kan ya buge ni na buge shi, sai me?
A'a, yanzu duk wannan duk abin da Autan Mamman ya miki, kina ganin cewa kin ɗau fansa kenan ko?
Ba wai in ka duba damben Autan Mamman yanzu a Kano, ba da sa'annin sa ake haɗa shi ba. Duk yara ne wayanda yake buge.
A to yaran A'a, to yaran misali ba su iya ba ko yaya?
Duk yara ne. Ai ba maganan ba su iya ba ne. Idan kana so yanzu ka kama hiran Autan Mamman, in baka go ahead cewa yes, ya yi ƙoƙari. A ɗauko irin su Garkuwar Cindo, a ɗauko irin su Mai Takwasara, duk dai ga su nan dai ire-iren su. A kawo su. To idan irin wayannan ya buge, zan ce yes, ya zama champion.
Oh, a baya ba za ki kira champion ba?
Amma yanzu duk yara yake buge min.
To yaran ba kya ji da su kenan wanda ake bugewa?
Ba wai ba na ji da su bayan ka duba ƙarfi ma ai ba ɗaya ba ne. Akwai wayan dambe, akwai dabaran dambe. Kamar yanzu damben sa da Sanga. Kaga kamar damben sa da Sangan yanzu in za a kwatanta, ba wai ƙarfin sa Autan Mamman ya fi ba, dabarar damben aka nuna mai aka buge shi.
Ya za ki ce ba ƙarfin sa ba?
To Sangan yanzu baban gaba musu ba Kano ya fara zuwa ya fara dambe.
Eh, Sangon ma a inda nake ji shekararsa goma sha tara a duniya.
Kuma kowa ya kalli wannan wasan. Kowa ya kalli wasan nan ya san fa ba wai ƙarfin Autan Mamman ba ne buge Sangan ba.
Menene ya buge?
Wayan dambe aka nuna mai da gogewa. To kaga irin wannan ai ba ka sa a lissafi ba. A kawo mai jarumi wanda ya yi lokaci irin nashi. To idan ya buge su gabana, to dole ko ni ba adawa zan zo in daga mai tuta.
Ki durƙusa ki gaishe da shi.
Ai ba maganar durƙuso ni da shi, na fi ƙarfin wacce za ta durƙusa a gabansa. Bai yi damben da zan durƙusa a gabansa.
Amma ya yi damben da ya sa ki kuka a baya.
Ni bai sa ni kuka ba.
Ok, sorry, na tuna, ashe Ramadan ne ya sa ki kuka.
Ramadan ma bai sa ni kuka ba, ra'ayinka ne dai kake
A'a, sanata. A to wani ba ra'ayina nake faɗa ba, masu kallo ne suna kallo.
To na ji ya sa ni kuka, yanzu kuma ba dariya nake kullum.
A yanzu dariya kike?
A insha Allah.
Yanzu a Kano za ki ɗaga tuta ki ce kin yi wani kina yin ƙoƙari a yanzu ko?
A wallahi ina ƙoƙari. Kamar yaron nan da za a yi wa ajo yau. Wallahi sai da ya zamanto gaba ɗaya arewa ma kin daina ba shi dambe aka yi. Shi kaɗai ya zo ya riƙe min da shi da Bahagon Ali wuta wuta. Wallahi yara biyun nan sun fidda ni kunya kwanakin baya.
Balle yanzu kuma da su Bahagon Ali Kawoji suka duro Kano. Ka gani dai.
To su Bahagon Ali Kawoji sun duro Kano. Ga su Bahagon Zayyanu sun duro Kano.
Gajere maganin dogaye ba.
To amma ba karki manta yau an ce Bahagon Ali Kawoji da shi da Junior Ramadan za su. Da Allah gaban ki bai dan faɗi ba?
Ba abin da zai faya min da gaba.
Eh, saboda me?
Rabo ne yayin Allah ya ba Bahagon Ali Kawoji ai shi kenan.
To Junior Ramadan amma kin ga ya ɗan tattaɓa ki a gidan nan.
A ina ya tattaɓa?
A nan gidan mana.
Oh, yana dai taɓa dai wayanda ya taɓa.
A ke bai taɓa ki ba?
Ni bai taɓa ni ba.
Sanata, a baya da yawa mutane abin da yake ba mutane mamaki wanda ana ganin cewa Sanata Tawa kamar kwaɗayin komawa kudu take ko Jamus, saboda an ga tarurruka da yawa wanda ba na Gurmaɗa ba, Sanata Tawa tana kai tana zuwa tana ana cewa idan ka ga wai kare na sansana takalmi ɗauka zai, ana ganin Sanata Tawa tana ƙwanƙwasa ƙyaure. Wai ya wannan lamarin yake ne?
To Musbahu, ka so tsamin da yake min kai kai. Ai ka san an ce zuciya mai na son mai faranta mai. Kuma so mai son ka. Soyayya kuma ba ƙarya ba ne. Duk wanda ya nuna yana ƙaunar ka ya dawo ya ce bai son ka, ɓacin rai ne. Zance ne. Duk taron da zaka ga na je, in ba na Gurmaɗa ba ne, ba gayyace ni ba, ban zuwa gayyar soji. In dai taro ba da izinin cewa an ce sanata yau muna gayyata ki ki zo ba, na zuwa gayyar soji. To wai ma me dalilin da kai mu wannan tambaya?
A dalili da yawa mutane sun fara ganin kin fara ƙwanƙwasa ƙofa a wasu gidajen ne, ana tunanin can kike so za ki koma, saboda har cewa aka yi an baki, za a baki keken ɗinki.
Wallahi kuma da yardan Allah keke kamar na karɓa.
za a baki keken ɗinki a to za ki koma kudu.
Ai ba maganan zan koma ba, musu ba baka manta ba. Hirar da nake da kai. Wala arewa, wala kudu, wala Gurmaɗa. Ina yawan nanata maka ina da iyayen gida masu ra'ayina. Kaga na farko a arewa kaman baban Katikan Mabalwa. Shugaban samarin matasa. Kaga mutane biyun nan ba ƙaramin ra'ayina suke yi bai sa ni ma duk inda nake ina tutiya da su. Na biyu kuma ka dawo ka ce min wa Sarki ɗan Isa.
Ina sauraron
Baƙin bakude ne. Iya ra'ayina yasa ni ma nake ra'ayinsa. Keken ɗinki da yardan Allah Musbahu YouTube. Yadda kai mun wannan maganan yau, in Allah yadda haka zan dawo in kawo keken nuna masoya in ce gashi Allah ya ba.
To wannan keke ana kawo shi kin koma kudu kenan.
Ai ba magana ba, ai ba dan in koma kudu ba ne. Tallafa min yayi. Zan yi wa ɗana freedom ne. Ya ce me nake buƙata na gudunmuwa? Na ce ni keken ɗinki. Ya ce sanata an baki.
Ki ce keken ɗinki yana kan hanya kenan.
In Allah ya yarda kamar na karɓa.
To za mu zura ido mu ga wannan biki da sanata za ta karɓi keken ɗinki ta kuma koma ɓangaren kudu.
Allah ya Insha Allah. Ai ba magana komawa. Ai mutum ne ya ce me kake neman taimako? Tun daga abin da nake neman taimako kuma na faɗa, kaga dan an bani bai zamanto cewa an siya ra'ayina ba.
To ke tela ce? Ke tela ce ko ya?
Ɗana ne zai yi freedom. Iliya na zan wa freedom. Sarki ya ce sanata me kike so gudunmuwa? Na ce masa keken ɗinki. Ya ce an baki.
Ta. To masu kallon mu dai kun ji ta sanata Tawa.
Kuma sannan
To ɓangaren Jamus kuma fa mun ji nan ma kina ƙwanƙwasa ƙofa a can ai.
A su ma ina san in dai da rabo da yardan Allah. Wuyar ta dai in tashi bikin nan zaka gani. Na san ni ba sai na roka ba. Za a bani. Ba sai na roko ba. Da yardan Allah kowa ina tutiya da su. Allah jiya Bahagon Zayyanu ya ƙara jaddada min idan na zo studio. Dan Allah in yi wa alhajin kowa da kowa godiya mara misaltuwa.
Gaskiya ne.
To alhajin kowa da kowa irin kyautan nan da kai irin sa ake buƙata har gurin Allah. Lokacin da mutum yake neman tallafi aka bashi bai zato ba bai tsammani ba. To wannan ladan iya Allah kaɗai ya san me ajiye ma guzurinka.
Ubangijin Allah ya ƙara ma buɗi. Allah ya raba ka da sharrin masu sharri. Yadda kake faranta wa al'umma annabi rai, Allah ya faranta ma. Wallahi mun ji daɗin kyautar nan linkin ba linkin. Da yawun ƙungiyar Guramaɗa nake ma wannan godiya. Da yawun irin iyayen gidana Sale Yaya Kash Ankari, su babana Profesa Samsa Maraji, duk wanda yake jigo a gidan Guramaɗa, da yawunsu nake mika godiya. Mun gode, mun gode. Allah Ubangiji ya bar zumunci, kuma Allah ya bar ƙauna.
To masu kallon mu dai kuna tare da mu, an Allah da yanzu muna dab da za mu tafi wato wurin wannan shahararren ajo da za a yi a gidan damben jihar Kano, wanda za a yi wa wato Dogon Bahagon Zayyanu, wanda a yau za a fafata wasa tsakanin Bahagon Zayyanu da shi da wato ainihin Jiniyo Ramadan, wanda Sanata Tawa dai ta ce gabanta ba a yake ba.
Gajere maganin dogaye.
To za mu je dai mu gani in
Ai yaƙin da ya ci Alasan ba zai ba Junior ba.
To ba matsala, za mu je mu ga yadda za a yi. Masu kallon mu, kar ku manta, muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir, muna sai da maganin ulcer, muna sai da shaddodi, muna sai da takalma. A koda yaushe ina ƙara gaya muku, duk garin da kuke, idan Allah ya sa kuka kira mu, za mu tura muku da wannan magani namu. Kuma da ikon Allah mutane da yawa suna siya, suna jin daɗi, suna mana godiya da jin daɗin wannan maganin sanyi namu da na basir da suke sha. Mune muku fatan alkhairi. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube.
Ni ne dai taku Sanata ta wanne muku godiya.